Kawai reason ɗina hassada da baƙin ciki da ginin ƙyashi da wulaƙanta bawa da tozawa bawa asiri a cikin Kani Dubangar a ci gaba da yi. Mu mun fita, alhamdulillah. Kuma in mutum ya isa ya tare ni ido da ido ko gaba da gaba ya ce mun zai kore ni shi kuma koyi mun wani abu.
Duk wani ɗan Kannywood yana da yaƙinin za ka yi shugabanci ba kamar ta baya ba.
Wasu suna kira na a waya su ce sun daina aiki da ni, wasu suna cewa na tona musu asiri, wasu suna cewa na ci mutuncin su.
To fa, Kannywood ta rikice a karon farko sakamakon abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin na Abba Almustapha shugaban tace fina-finai ya dakatar da wasu daga cikin manyan jarumai da kuma kiran da Hisba ta yi. Amdaz, wato kuma wannan mawaƙin, ya tonawa manya-manyan jaruman Kannywood asiri. Hakan ne sa a yanzu haka rikici yake ta afkuwa a masana'antar, kamar yadda a yanzu haka rikicin ya ɓarke a haka. Domin za ku ji cikakken bayanin da kuma bidiyoyin da za mu saka muku na waɗannan jaruman da suka fito suka tura saƙo ga Abba Almustapha da kuma Amdaz wanda ya fito ya tona musu asiri akan wasu al'amuran. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. To fa, rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood sakamakon fitowar da Amdaz ya tona wa manya-manyan jaruman Kannywood asiri a gaban Sheikh Aminu Daurawa, kamar yadda hukumar Hisba ta kirawo taron gaggawa ga 'yan Kannywood akan a tattauna akan abubuwan da yake faruwa a masana'antar, inda babu wani babban jarumi da ya je sai wannan mawaƙin wato Amdaz. Hakan ne sa ya tofar da ayar da take bakinsa, ya tona musu asiri gaba ɗaya. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke mayar da martani ga Amdaz ɗin, kamar yadda a yanzu haka kuma a wani ɓangaren Abba Almustapha ya dakatar da wasu jarumai manya-manya daga masana'antar Kannywood, a ciki har da Abdul Sahir, wato Malam Ali na cikin shirin Kwana 90, ma'ana ya dakatar da shi na shekara 2, ba zai ƙara fitowa a cikin fina-finai ba. Hakan ne ya matuƙar girgiza shi, kamar yadda shi ma a yanzu haka ya fito ya mai da martani ga shugaban tace fina-finan wato Abba Almustapha. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa ba su goyi bayan cewa a yanzu haka hukumar Hisba da ta yi kiran 'yan Kannywood ba su je ba, ba su goyi bayan a ɗauki mataki a kan Amdaz ba da ya fito ya faɗi abubuwan da yake faruwa a Kannywood ɗin, domin kuwa gaskiya ya fito ya faɗa, dukkan abin da ya faɗa yana faruwa a Kannywood ɗin. Ya bayyana cewa manya-manyansu su ne azzalumai waɗanda suke lalata masana'antar, da wasu abubuwan da ya faɗa ya tona asiri ga irin abubuwan da ake kafin mutum ya shiga masana'antar. Hakan ne ya sa a yanzu haka aka tattauna da Amdaz ɗin, inda ya bayyana cewa bayan maganar da ya yi a gidan bayan maganar da ya yi a gaban hukumar Hisba, mutane da yawa sun cire shi daga cikin group ɗin Kannywood ɗin. Haka zalika wasu daga ciki ma a yanzu haka sun bayyana cewa sun daina yin aiki da shi sakamakon abin da ya fito ya faɗa. Wasu da yawa sun bayyana cewa ƙazafi ya yi, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Kamar yadda a yanzu haka shi ma wannan jarumin Kannywood ɗin ya fito ya mai da martani ga Abba Almustapha akan abubuwan da yake faruwa a masana'antar. A yanzu haka wannan jarumin ya fito ya tura saƙon gaggawa ga Abba Almustapha shugaban tace fina-finai na jihar Kano, akan ya bayyana cewa duk wani jarumin Kannywood yana zaton cewa alkhairi zai yi, zai fi gwamnatin baya alkhairi, kamar yadda a yanzu haka kuma hukuncin da yake zarcewa yana wuce gona da iri, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa hukuncin da aka yanke wa Malam Ali na cikin shirin Kwana 90 shine daidai, Kada ya ƙara fitowa a cikin fim har na tsawon shekara 2 sakamakon abin da ya aikata. Idan ba ku san abin da ya aikata ba shi ne, ya fito kafar sada zumunta ta TikTok yana yin abin da bai dace ba, yana kalaman banza da ɓatanci na yadda zai lalata mutane, inda a yanzu haka bidiyon ya yi matuƙar muni domin mutane da yawa duk wanda ya saurara sai ya yi Allah wadai da halinsa, domin kuwa ba kowa ne ma yake tsayawa ya saurari complete bidiyon ba, duba da yadda ya fito yake kalamai waɗanda ba su dace ba a kai. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta maganganu a kai, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa su ma suna goyon bayan Amdaz a kan furucin da ya fito yi a masana'antar Kannywood ɗin akan abin da yake faruwa. To mai sauraro, kai yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mafiya akasarin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan abin da yake faruwa a masana'antar Kannywood ɗin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.